Dambarwar jam'iyyar ADC dai ba ta ƙare ba kan rigimar shugabanci da Nafi'u Gombe, wanda ya naɗa kansa a matsayin shugaban jam'iyyar na ADC na ƙasa. A yanzu haka dai bayan gabatar da kwambenshon da kuma ƙoƙarin wato rushe ɓangaren Nafi'un da ɓangaren David Mark suka yi. Har yanzu Nafi'un dai na ci gaba da ja a kan wannan al'amari, inda kuma ya ci gaba da suka da caccakar ɓangaren David Mark ɗin. An sake jiyo Nafi'u Bala Gombe na ci gaba da caccakar wato wannan kwambenshon da aka gabatar a birnin tarayya Abuja, inda ya ce kwambenshon ɗin bai da maraba da wasan yara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a channel ɗin tashar wato mai kawo al'amura da suka shafi siyasar jihar Kano da ma abubuwa da suke faruwa na siyasa, wato siyasar Arewa a yau. Ku danna subscribe, ku danna like, ku sharing, ku kuma tafka muhawara dangane da labarai da rahotanni da kuma halin da siyasa ke ciki a yanzu. Ana ci gaba da samun takun saƙa ɓangarorin jam'iyyar ADC guda biyu masu ikirarin shugabanci dukkaninsu. Ɓangaren Sanata David Mark da su Kwankwaso, Atiku, Peter Obi suke a ciki, wanda kuma shigarsu ce ta ƙara janyo wannan takun saƙa da ma nuna wa juna yatsa. A yanzu haka dai sun bayan kammala kwambenshon da aka gabata a Abuja da kuma ya samu karɓuwa ta musamman daga jigajigai a Najeriya. Tuni dai Nafi'u Gombe, mutumin da ke ikirarin cewa shine asalin sahihin shugaban jam'iyyar ta ADC, ya rushe wancan taro da kuma cewa ya kori dukkan mutanen da suke ƙarƙashinsa wanda suka halarci wancan taro. A cewar dai Nafi'u Gombe, taron jam'iyyar da ADC ta gabata a Abuja ba da yawunsa ba, sannan kuma taron bai da wato maraba da wasan yara. A cewar sama taro ne wanda aka gabatar a gidan giya. Wannan dai na ɗaya daga cikin wani sabon conference da ya kiran 'yan jarida domin bayyana makoma ko kuma dalilin wato da ba a gan shi ba, ko kuma bayan da aka sanar da korar shi daga ɓangaren tsagen su wato David Mark ɗin. Sanata David Mark dai an sake tabbatar da shi a matsayin wanda wato ya zama wato cikakken iko ko kuma ciyaman na wato wannan fati. Inda kuma Nafi'u Bala Gomben shi ma ke ƙalubalantar wannan sashi na cewa shi ne ma halastaccen ɗan takara ba su David Mark ba. Kuma wannan shine babban dalili da ma hujjarsa na cewa ya rushe ɓangarorin su David Mark ɗin. Da kuma cewa taron ma da suka gudanar bai da maraba da wato taron ko kuma wasannin yara. Wasu dai na kallon cewa Nafi'u Bala Gomben sakamakon rashin bashi muƙami ne ya sa ya koma gefe yake yaƙar tafiyar ta su Kwankwaso, Atiku a cikin jam'iyyar ta ADC. Yanzu haka dai wannan shine wato martani na biyu kuma da ya mayar a game da wato tafiyar ta ADC haɗaka.